Ranar Alhamis ɗin nan ne babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP za ta gudanar da taron majalisar zartarwa na ƙasa a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. A lokacin za a tattauna batun shugabancin jam'iyyar wanda ya daɗe yana hannun riƙo da ɗimbin matsaloli da suka dabaibaye jam'iyyar da kuma shawarwari kan yadda za a ciyar da ita gaba. Babban taron zai kasance ne yayin da wani rikicin cikin gida ya turnuƙe a cikin jam'iyyar. Ana kuma sa ran zai sami halartar ƙusoshin jam'iyyar daga sassa daban-daban na ƙasar. An kwashi wata da watanni ana ta dakon taron kwamitin ƙolin babbar jam'iyyar hamayya. Muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar Ibrahim Abdullahi ya ce an shirya tsaf don gudanar da wannan taro wanda za a tattauna kan muhimman batutuwa da suka. Ibrahim ya ce za a ji ƙorafe-ƙorafe da ke akwai a jihohi da ƙasar gaba ɗaya domin samar da hanyar da za a ciyar da jam'iyyar gaba. Ibrahim ya ce za a ji ƙorafe-ƙorafe da ke akwai a jihohin ƙasa baki ɗaya domin samar da hanyar da za a ciyar da jam'iyyar gaba, musamman abin da ya shafi haɗin kanta. Ana hangen mai yiwuwa za a gudanar da zaɓen sabon shugaban jam'iyyar ta PDP a wannan taro na Alhamis. Sai dai mai magana da yawun jam'iyyar ya ce babu hurumin a yi zaɓe yanzu sai shekara ta 2025, lokacin da wa'adin wannan kwamiti zai ƙare. Taron majalisar zartarwar yana zuwa ne yayin da ƙurar rikici ta mamaye jam'iyyar, har ana zargin ana wata saƙala ta ƙoƙarin karɓe shugabancin jam'iyyar tsakanin ɓangaren tsohon mataimakin shugaban Najeriya wato Atiku Abubakar da na ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Ibrahim Abdullahi ya ce tuni jam'iyyar ta kafa kwamitin yin sulhu tsakanin jagororin jam'iyyar. Yanzu dai hankali ya karkata ne ga kallon irin wainar da za a toya a can da babban taron jam'iyyar, wanda ke kan gaba a sahun jam'iyyoyin hamayya a Najeriya. Rahama Kabir Bala Batsari, Alfijir TV.